Mutane, ku kyautata Allah zato a duk abin da ya muku a rayuwa, akwai alkhairi a ciki. Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ni ina na a inda duk bawana yake zatona, kuma ina tare da shi idan yana ambatona. Duk abin da kaga Allah ya maka akwai hikima a ciki ko ya hana ka. Wanda yake samu na yake cewa shi a rayuwarsa ya yi abubuwa wanda a cikin wannan abubuwan yana samun failing. Duk abin da ya sa gaba sai ya ga ya kasa ko ya rasa wannan abu. In ya sa hanya, ma'ana ya fara neman aure, sai abin ya rushe. In ya fara kasuwanci, sai abin ya rushe. In ya fara wata harka, sai abin ya rushe. Ya gwada abubuwa da yawa, ya ga abubuwan suna rushewa. Shin sai yake ta taraddudi a zuciyarsa, anya kuwa, anya kuwa akwai wani abu? Har ya fara ma kai komo a zuciyarsa, yana ganin ko akwai abin da yawa Allah maɗaukakin sarki. To don haka annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam, duk yanda kake zaton Allah da haka zai mu'amalance ka. Ku zaci Allah, ku yi wa Allah zaton alkhairi. Wala Allah wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana shi sharri ne a gare shi gaba ɗaya, saboda Allah mai hikima ne, mai rahama ne, mai jin kansa, ma'ana mai jin ƙai ne. Kuma duk abin da zai zamto alkhairi ga bawa, shi Allah yake ɗora wa bawa. Kuma in ka ga Allah ya jarabce ka, ya ɗora maka wata jarabawa, to imaninka shi ya kai. Yubtalu rajulu ala hasbi dini, ana jarabtar mutum ne a gwargwadon addininsa da imaninsa. In ka fi kowa takawa da tsoron Allah, to jarabawa ka za ta fi ta kowa tsanani. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ashaddul bala al anbiya, wanda suka kowa tsananin jarabawa su ne annabawa. In zazzaɓi za su yi, na mutum biyu ake ɗora musu. Yanda mutum ɗaya zai yi zazzaɓi, to za a ninka musu, za a ninka musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shigo gida, ya samu Nana Aisha tana wa ra'asa, ma'ana wayyo kaina yana ciwo, kaina yana tsananin ciwo. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, bal ana aqulu wa ra'asa, ai ni ya kamata in ce wa ra'asa, inni u'aku kama u'aku rajulani minku, domin ni ina ciwon kai ko zazzaɓi kamar yadda mutum biyu na mutum biyu ake ɗora. Ni ya kamata in yi raki, ni ya kamata in yi kash, ma'ana in yi wayyo akan wannan rashin lafiya. To da haka in ka ga Allah yana jarabta ka, alkhairi yake nufin ka da shi. Ana kankare maka zunubanka, sannan kuma wani alkhairi zai same ka a nan gaba. Ko kuma a'a, za a tunkuɗe maka wata musiba da azaba da take a lahira, sai a wanke maka zunubanka tun a duniya. To duk wanda kaga yana failing, yana faɗuwa akan wasu abubuwa, to ba alkhairi a ciki. Ku kyautatawa Allah zato, duk abin da ya muku alkhairi ne. In aka baka, wala Allah wannan sharri zai zama a gare ka, to sai Allah sai hana, sai a canja maka da mafi alkhairi. Kuma idan mutum ya tsinci kansa a irin wannan yanayi, ya koma ga Allah ta hanyar istighfari da yawaita koma ga Allah, na fulfulu, karatun Qur'ani, sadaka da sauransu, to Allah zai yaye wa bawa irin wannan yanayi da yake ciki. Abin da yasa kuma yake masa haka, dan a tace imaninsa, a ga imaninsa na gaskiya ne. Wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Haka Allah ya ce, dan ya san su waye masu gaskiya wajen imaninsu, sannan kuma ya san su waye maƙaryata. Allah ya ce a wata aya, wali mahisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Allah yana tace